Ƙungiyar Kwankwasiyya ta shigar da ƙarar wasu jami'an gwamnatin Kano zuwa ga Hukumar Tsaron Farin Kaya ta DSS. Ƙungiyar Kwankwasiyya ta ƙasa reshen jihar Kano ta yi ƙarar mai magana da yawun gwamnan Kano Sunusi Bature Dawakin Tofa da shugaban matasan jam'iyyar APC na jihar Kano Honorable Salisu Yahaya Hotoro da mai baiwa gwamnan Kano shawara kan harkokin yaɗa labarai Honorable Ibrahim Adam a gaban hukumar DSS kan zargin su da taɓa mutuncin Sanata Rabiu Musa Kwankwaso a kafafen sada zumunta. Sauran waɗanda ƙungiyar ta shigar a ƙorafin sun haɗar da SSR Nuhu Dambazau da kuma Mukutar S. Yahuza da sauransu. Takardar ƙorafin da ƙungiyar ta aike wa hukumar tsaron farin kaya ta DSS a ranar Alhamis ɗin da ta gabata sun nemi hukumar ta bi musu haƙƙinsu na taɓa mutuncin 'yan ƙungiyar da suka haɗar da Sanata Rabiu Musa Kwankwaso, Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo da kuma Sanata Rufa'i Sani Hanga da kuma Samir Hanga da sauran 'ya'yan jam'iyyar, inda suke zargin cewa ana taɓa mutuncinsu da muhibbarsu a kafafen sada zumunta. Ƙorafin na zuwa ne a daidai lokacin da al'amuran siyasa ke ƙara ɗaukar zafi a jihar Kano, musamman ma yadda adawa ke ƙara zafi a tsakanin magoya bayan gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf da kuma na tsohon mai gidansa Sanata Rabiu Musa Kwankwaso, inda ake musayan zafafan kalamai a shafukan sada zumunta. Africa Trust, Salim Muhammad Gali.